Zai wahala a ce gaskiyan magana musulmi yake wa aiki ko kuma wani abu. To sai dai ya zamanto yana toye addini. Wallahi sanadiyar wannan ne da na gani kawai sai zuciyata ta fita akan abin gaba ɗaya. Na ce kai, bari mu koma gidanmu na da, mu zo mu riƙe wazifan mu da salatul fati, mu ci gaba da abin da muke. Amma wannan so da yake nuna mana gaskiya, ya ce mu muna tare da shi, fakewa yake da mu, gaskiya yake rusa mu kuma yake rusa addini. To ni dai na barranta da abin da dai na kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana, da abin da muke ta faɗi mara daɗi akan hadisai da kuma wasu abubuwa da muka fahimta. Gaskiya mun san mun yi kuskure, amma rana irin ta yau, gaskiya daga ni da iyalaina da sauran dukkan wanda na isa da shi, wallahi na bar wannan tafiya. Na bar wannan tafiyan kuma na barranta kaina, kuma ina kira a rabu da isu, a rabu da wannan tafiya, ba alkhairi ba ne. Tafiyan nan ba na gaskiya ba ne, tafiyan nan wani abu ake so a yi a cibin da zai rusa addinin musulunci.
Muryan wato almajirin Malam Masussuka kenan kuka ji, wato Malam Lawal. Shi wannan Malam Lawal yana cikin waɗanda yake suna wato magana masu zafi-zafi wurin kare wato malaminsu Malam Masussuka da kuma tafiyan shi na ce wasu Kur'ani zalla, a wulgi da hadisan Rasulullah. To nan kan Kibla FM ni da shi mun buga muka gama, kuma ta kasa kuma jefo muna maganganu masu zafi, bakar maganganu. Amma she ina zama na yau ya mini sako, saƙon ya ban mamaki, ya ce yana so yi magana da ni. To da na gan saƙon na karanta, she na ce kai, Ubangiji, Ubangiji ne. Domin wai ya bar tafiyan malamin shi nan, wai ya bari wannan maganganun da suke yi masu zafi game da hadisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai yana rokan Allah ya tuba, Allah ya fi mishi. Ya ce da ya je shiga cikin tafiyan wato Malam Masussuka, da shi da iyalin shi duka sun ka shiga, da shi da mai ɗakin shi da ayan shi duka, ya ba su wannan fahimtar sun karɓi. Ya ce da shi da iyalin shi duka sun dawo daga rakiya, sun bari, sun tuba. To ya yi magana, ya ce akwai ababa da dama da ya zauna yi nazari, ya lissafi, yake kallon malamin shi da shi. Ubangiji ya nuna mishi kamar malamin shi wai ba musulunci yake yi ma aiki ba, wai ba aiki ba musulunci yake yi ma aiki ba. Firan yana da tsawo, gobe Allah da ranar Lahadi mun sake muku cikakken tattaunawa da muka yi da almajirin shi. Amma wannan dai kun dai ji kaɗan inda yake neman tuba wurin Allah azza wa jal, ya ce ya yi nadama. To muna magana kowane lokaci on Kibla FM ce Ubangiji ya nuna ma mu duka mu gaskiya. Haka shi Malam Lawal, wato inda kamar mutum ke sa mutum ya gan gaskiya ne, da yanda muka buga mu da shi on Kibla FM da kuma ta kasa ya turo muna sako muna ba, da tun wannan lokacin nan zai ce wu ya fahimci wani abu. Amma ba mutum ke yi ba, Ubangiji ne ke yi. Shi yasa da kanshi Ubangiji ya nuna mishi, ya ce gashi yanda ya fahimci abin gaskiya ba gaskiya ciki, ba musulunci ake yi wa aikin ba. Dalilan da ya kawo suna da yawa fa, maganganu na da yawa. Isan Allah kan gobe za ku ji cikakken wato tattaunawa mu da shi. Magana ne da na yi mishi ɗaya biyu, na ba shi dama ya flow, ya yi magana abin da yake so ya fada duka ya fada. Domin irin wannan ba wanga na bari ya yi magana ne, yana ta ajiye maganan shi, abin da ke cikin zuciyan shi ya fito da shi. Kai kuma in dai kana cikin wannan situation, ka process da kyau, ka yi tunani. In dai ka gan abu gaskiya gaskiya ki ya bayyana maka, ka yi makanka munafunci, Ubangiji ya kama ka. Period. Yasa wani na nan yana cikin situation Malam Lawal na, amma yana jin kunya an ce kaman ya dawo daga rakiya koko ya, amma dai wani kunyan me? In dai gaskiya ka yarda abin da Ubangiji ya nuna maka gaskiya ne, then tunane wani ya ce kaza da sauransu na shi ke kawo ma mutum ka gama duniya ka je ka gamu da Allah da wato Girman kai ya sa baka ce ka gan gaskiyan ka karɓi ba. Girman kai. Domin da wani ne Malam Lawal da ya yi pretend, amma yana gan kaman irin yadda ya yi tallan abin nan ya convince mutane da dama kama abin gaskiya ne, shi kuma Ubangiji ya nuna mishi ba gaskiya ba ne, ba aiki ake ma musulunci ba, wani abu daban ne. Cikin sauran tattaunawa wannan duka za ku gan dalilan da ya bayar gobe Allah kamon Cable FM. Muna cikin roƙon Allah ya kara nuna muna gaskiya. Suna na Fuad Umar, Allah kam gobe lafiyar na ci muku. Assalamu alaikum.